العابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. الحمد لله.
الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. يومنا 11 ga watan Rajab, hijira 1447, 31 ga watan 12, 2025. Ga mu a cikin garin Argungu, a wannan gari mai tarihi, tare da waɗannan jigajigai ko ginshiƙai ko manya-manya ko katafaren malamai. Muna fata duk Allah ya saka musu da alheri. Ni minti 10 kawai zan muku magana ta minti 10 kacal, saboda na fahimci rana ta yi kuma kun zaunu, kuma kun gaji, kuma kun sha karatu. Kada shashin karatun ya dinga mantar da shashi. Kuma abin da zan magana a kai ba zai wuce ɗori a kan abin da malamai suka gaya muku ba. Ni ma wani hadisi ne ƙwaya ɗaya wanda al'imam Muhammad ya rawaito shi da sanadi ingantacce. Hadisin yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku lamunce min abu shida, ni kuma zan lamunce muku za ku shiga aljanna. Akwai damin, akwai madmun, akwai madmun alaihi, akwai almadmun bihi. Damini shine kamar ka ce garanti, wanda in za a yi siyan da abu akan ce wannan abin yana da garanti ko yana da damin, wato yana madmun ne, za a baka lokaci ka gwada, idan ya maka sai ka riƙe, idan bai maka dawo da shi. To sai ya ce idmanu li sittan adman lakum min anfusikum aljanna. Idmanu li min anfusikum sittan adman lakum aljanna, adman lakum aljanna. Ku lamunce min abubuwa guda shida da za ku aikata, ni kuma in kun aikata abu shidan nan, ni kuma na muku alƙawarin na lamunce muku za ku shiga aljanna. In ka je lahira ka tsaya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka shiga aljanna. A duniya ka bi manzon Allah, a lahira ka tsaya a bayan manzon Allah, to za ka shiga aljanna. To me abu shidan nan? Su ne abinda Profesa Mansur Ibrahim Sokoto, ɗan masanin daular Usmaniya, da kuma Dr. Abubakar Abdulsalam Baba ko kaka na Gwale, na unguwar Gwale, suka gabatar muku. Saboda haka ku kasa kunne ku ja wannan guda shida. Abinda Allah ramma zai mana, idan na karanto abubuwan nan guda shida, dan na fahimci duk suna cikin Alkur'ani, to kowanne abu shidan nan sai Allah ramma ya nemo ayar da ta yi munasaba da shi.
A dai riƙa bani address.
Atman lakumul janna, usduqu iza haddathtum. Duk abin da za ku yi a rayuwarku, aure ne, kasuwanci ne, sana'a ce, mulki ne, siyasa ce, Ƙawance ne, zamantakewa ne, karatu ne, ilimi ne, koyarwa ce, haihuwa ce, duk abin da za ku saka gaskiya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Kun ji ba? Allah ya ce ya ku masu imani, kuna da imani to ku ji tsoron Allah. Bayan kun ji tsoron Allah, to duk inda masu gaskiya suke a same ku a cikin su. Na ɗaya kenan. Sai ya ce wa aufu iza wa'attum. Duk alƙawarin da kuka ɗauka, duk alƙawarin da kuka ɗauka, aure alƙawari ne, haihuwa alƙawari ne, kasuwanci alƙawari ne, sana'a alƙawari ce, zamantakewa alƙawari ne, duk rayuwar mu gabaki ɗaya alƙawari ce. To duk alƙawarin da kai ka cika.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Duk alƙawarin da kuka cika, alƙawari abin ambato, abin tambaya ne, sai ka tsaya a gaban Allah. Duk alƙawarin da ka ɗauka tsakaninka da Allah ne, tsakaninka da kanka ne, tsakaninka da mutane ne, sai Allah ya tambaye ka cika ko baka cika. Wa me? Wa'addu iza tumintu. Sannan in an amince muku, an ba ku amana, an ba ku amana, to ku kiyaye amanar.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Ga Allah yana umartar ku duk amanar da aka ba ku ku riƙe. Aure amana ne, haihuwa amana ce, magana amana ce, abota amana ce, mulki amana ne, kasuwanci amana ne, koyarwa amana ne, koyo amana ne, karantarwa amana ne, zamantakewa amana ne. Ko magana mutum ya yi maka in ya juya to ta zama amana, kaka gaya wa kowa sai da izininsa. Duk rayuwar mu gabaki ɗaya an gina ta ne akan amana. Da haka ma abin da aka fara saukar wa mutane tun farkon halittarsu shine amana. Ƙaro mana wannan aya cikin suratul Ahzab. Inna aradna al-amanata.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان
Absarakum. Guddu absarakum. Ku rintse idanku.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
Na mata.
ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Na'am, Allah aya tana da tsawo. Abinda muke nufi shine wannan aya ta goyi bayan wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rintsa ido. Me ake nufi a rintsa ido? A daina kallon haramu, a daina sauraron haramu, a daina goyon bayan haramu, a daina lalata lokaci wajen bin haramu. Ke yanzu kin fada labari na, kin kwana a gida kwana 90 a gidan Badamasi, kin fada manyan mata, kin tafi garin daɗin kowa. To ya al'amari ba zai rikice ba? Now wa yahfazu furujahum, wa yahfazu furujahum, su kare, su kiyaye, su tsare mutuncinsu. Wallazina hum
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Duk wata hanya da za a biya sha'awa Allah ya toshe ta.
Ya rufe ta, ya tsare ta, ya hana ta. Mugayen hanyoyi da ake biyan sha'awa da su wanda Allah bai yarda ba guda biyar ne, duk ya ce a nisance su. Ƙwaya ɗaya tag ya halatta, shine aure. Ya hana sihaki, mace na neman mace, wa iyazu billahi. Ya hana luwaɗi, namiji na neman namiji, wa iyazu billahi. Ya hana zina, haɗuwar namiji da mace a hanyar fasadi. Ya hana wato ainihin amfani da dabba, wasu kan yi wannan saboda tsafi ko neman kuɗi ko sha'awa. Ya hana mutum ya amfani da jikinsa ko hannunsa ko wani guri, ko ya amfani da sex doll, ko kuma irin abin da ake kawowa na injinan saduwa, akwai na mata, akwai na maza. Yanzu fasikanci ya kai fasikanci, za a yi al'aura irin ta namiji ana siyarwa, al'aura irin ta mace ana siyarwa, ana siya, akwai mai inji, akwai mai batir, akwai manual, akwai automatic, akwai kaza, akwai kaza. Saboda tsabar fasikanci har tallan su ake yi a social media. Duka waɗannan mutum da ya shige su. Sannan ya ce na ƙarshe, wanne ne na ƙarshen ne? Wafazu wa quddu absarakum wafazu furujakum wa kufu aydiyakum. Ku kula da hannayenku, ku tsare, ku kiyaye hannayenku wajen karɓa da wajen bayarwa da wajen ɗauka. Hannu mafi yawan barna da shi ake, in za a kai duka, in za a kai hari, in za kake zama mai zamba, kake zama mai aikata laifuka, duk abin da ake aikata da hannu ka same ki a ciki. To idan kika lamunci abu shidan nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama shine zamin, ga madmun, ga almadmun alaihi, ga almadmun bihi, shine aljanna. Abu huɗu ya samu. A manzon Allah ya lamunce maka, kai ya lamuncewa, ga ayyukan da ya lamunce maka, ga kuma abin da ya lamunce za a baka. Kenan yanzu ana jira mu me? Manzon Allah ya ba mu garanti. Abin da ya ba da garanti a kansa waɗannan abubuwan guda shida. Wa aka ba wa garantin? Kai. Me sakamakon garantin? Shine shiga aljanna. Wa ya shirya? An shirya. Za a kiyaye, za a kula. To lacca ta ƙare. Zan yi tambaya. Waɗannan abubuwan guda shida da na faɗa, kamar yadda profesa ya tambaya, ni ma zan yi tambaya, ɗaya daga nan, ɗaya daga nan, ɗaya daga nan. Wace ce ta riƙe waɗannan abun guda shida za ta ba mu amsa cikin sauri don mu tabbatar karatun ya zauna? Kada mu yi karatu mu tafi da abunmu. Ko da Hausa, ko da Larabci, ni ko ma da Kabanci zaki faɗa dai yayi. Tafaddalu, tafaddalna. Ni duk wacce ta yi albarka zan sa mata. Ni kun ga profesa shi mai kuɗi ne, ni kuma albarka zan samu. Now, na farko gaskiya, na'am, amana, alƙawari, rintsa idanu, kiyaye hannuwa, kiyaye mutunci. Ta cinye. Allah ya miki albarka. Sai ta nan tsakiya.
Da an har mutsa mata gaba ɗaya.
Wai Alaramma ya ce bayan an sa mata albarka.
Yawwa.
Wai ba wani abu kuma da za a bata?
Gaskiya ne.
Albarka kaɗai za ta isa.
Bari ta biyo ta
Biyu, uku. To ga 3,000. Eh, haɗa mun biyun. Dalailul khairat. Wace ce a tsakiya za ta amsa? A sa miki albarka, ga ta can. Miƙe. Ai gaskiya, a riƙe amana, a cika alƙawari, a kiyaye mutunci. Gani, yes, gannan yayi. Kiyaye mutunci muke cewa a haɗa dunkule. To, kiyaye hannaye. Allahu akbar.
Wannan ya ƙara 1,000.
A'a, ga wani ya ƙara miki wai 1,000. To gashi, ga 4,000 naki, sai ɗaya a nan. Ga wata nan ya ƙarama nan.
Albarka. Wai ba a sa mata albarka.
Allah ya miki albarka.
Yawa.
Wannan ya ƙarama, to ke.
Ba sa mata albarka.
Bismillah, ku saurara.
Albarka hisan wa mana.
Na'am. Na ɗaya, gaskiya, riƙe amana.
Riƙe mutunci.
Riƙe mutunci. Rintsa idanu. Alƙawari. Allahu akbar.
Ungo 3,000 ki baiwa Allah. To Allah ya muku albarka.
Amin.
Subhanak, dukkan ku Allah ya muku albarka.
Amin.
Duk masu buƙata ta alheri Allah ya biya musu.
Amin.
Duk masu damuwa Allah ya yaye musu. Duk masu miji Allah ya sa su mallaki mijin su zauna da su lafiya. Wanda ba su da miji ko zawarawa ko ƴan mata, Allah ba su miji na gari. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu matsaloli Allah ya yaye musu. Masu damuwa Allah ya yaye musu. Masu ciwo Allah ya yaye musu. Masu talauci Allah ya yaye musu. Masu baƙin ciki Allah ya yaye musu. Duk Allah ya ƙara mana ingancin tsaro, ya ƙara mana zaman lafiya, ya ƙara mana alkhairi, ya ƙara mana arziki a nomanmu da kiwonmu da kasuwancinmu da sana'armu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. ‘Ya'yanmu shiryayyu Allah ya ƙara musu shirya, kangararru Allah ya shirya mana da su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allahu akbar. Akan makallahu, da yake akwai tambayoyi guda biyu da aka kawo, in akwai dama, in kuma an ba mu sai mu yi haƙuri abin nan.
Tana da alaƙa da
Eh, akan makallahu. A ba su da alaƙa ta.
To bata.
To.
Kasu manta karatu.
Eh, da yake akwai ƙungiyoyi na mata na addini.